Ni hulan nan.
Gashi.
Yawwa. Masha Allah.
Ka ga da ka ƙara kyau kuwa?
A haba. Ai ban ma yi kyau ba, ban ma san ina da kyau ba da na yi aure.
Allah.
Ya kamata tunda aka yi bikin nan, jama'ar da suka zo suka taya mu hidima aka yi harkar arziki, in fita in musu bangajiya, in musu godiya da Allah ya saka da alkhairi. Ko ba haka ba ne?
To, dan Allah in ka je kar ka zauna a majalisa. Ka da da wuri.
Haba amarya. Dama can da bani da aure ina tuzuru. Ban tsaya na bata lokaci a waje ba, bare yanzu ina da nauyi ya hau kaina, na zama babban mutum. Ki kwantar da hankalinki. Ki bani minti 30 kacal, in Allah yadda zan je zan yi wa mutane godiya in dawo. Sannan bugu da ƙari, me kike buƙata in taho miki da shi?
Ba na son komai.
Ko aka miki kaza?
Ta jiya ma ga ta ba mu gama ci ba me.
Ayya amarya, na ce ai gashin hannu ne. In kawo miki gashin inji. Kina ci kina rukukus rukukus, ba za ma ki san lokacin da kika tauna kashin ba. A kawo miki zabuwa to gashin inji?
Kawai bar shi kawai.
Ba abin da za a kawo? Ba kya buƙatar komai?
Ni dai burina ka je lafiya ka dawo lafiya.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka.
Amin.
Da a ce duk mace tana yin mijinta haka, me zai sa mutum ya sha'awar ya fita titi ya ga wacce zai aure ya kawo?
Kar ka fasa min kai.
Haba!
Mu je in raka ka.
A'a, ba na son baki wala. Ki koma cikin gida ki alola ki na fulful ki ci gaba da addu'a. Allah ya buɗa mijinki, Allah ya hore wanda bai da shi.
To shikenan.
Ke kuma Allah ya miki albarka.
A dawo lafiya.
Allah ya sa. Yawa.
Hello? Hello, Aunty Zee. Kai Aunty Zee, ina cikin wani hali. Kin ga mutumin nan tun da ya fice tun safe bai dawo ba, babu abinci babu kuɗin cefane, haka ya fita na bani tun ɗazu ciki na yake ƙugi. Kai Aunty Zee. Allah dai ya fidda aya a rogo, wannan aure dai, wannan aure ina ganin ta kaina ne kam. To Aunty Zee, ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Gashi nan ya dawo, zan kira ki anjima.
Salamu alaikum.
Shigo, zan kira ki anjima.
Alhamdulillah.
Yanzu fi sabilillahi mai gida, wannan adalci ne? Ruwa kake sha ma kana gyatsa tun da ka fice tun safe daga gidan nan ka banni babu abinci ba kuɗin cefane, yanzu wannan adalci ne? Ka je ka yi ɗag da cikinka ka zo kana shan ruwa kana gyatsa?
To me abun sa ido a ruwa? Yanzu kai tunda na fita ba za ki yadda dabara dabara ki ci abinci ba? Ba ki ci komai ba kika nufi?
Dabara? Ta yaya zan yi dabarar? Yanzu inda adalci ruwan da ka shigo da shi ma guda biyu za ka siyo, na ɗaya naka ɗaya. Amma ka shigo kana ta gyatsa, sannan ni kai tunanin ma a wanne halin nake ciki ko a jikinka.
Kin ga kakki mai sharri, ba wani nag da na yi tsire tsire na ɗinka shida na samu na ci nake kora ruwa.
Tsire? To ina nawa tsiren yake? Fi sabilillahi wannan adalci ne?
To ai ke ki gode Allah. Ai ke kulba ce. Ko ruwa kika sha sai kin ji kina kumbura.
Ka ji tsoron Allah.
Kin ga fa tsiren nake ce mata kalle ni ba nama. Ke ga ki haka.
Ka ji tsoron Allah.
Ko ina cikin masha Allah.
Wannan abin da kake yi ba adalci ba ne, ka ji tsoron Allah. Tun auren namu ba inda ya je ka fara min irin wannan abubuwa?
Kin ga abin da nake so da ke, kar ki daga murya makota su ji ko wani abu. Ni zan haura sama in yi kwanciya ta. Kowa ya zo ki ce masa bacci nake yi. Kin ji ko?
Bacci kake baka ta nima, ciki na tun ɗazu yake ƙugi yana min.
Hajin Allah kenan. Ainihin da na ga kiran Alhaji Sabitu to na san da walaki. Salamu alaikum. Daga wancan alhajin ya kira ni, sai ka ji wancan alhajin ya kira ni, sai ka ji wata hajiyar ta kira wani. Kai kai. Allah ka daɗa buɗa mana da alfarma annabi da alkur'ani. Allah ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajin Allah, hajin Allah. Alhajin Allah, alhajin Allah.
Wa yake kwanta min sallama?
Alhaji, da dalilin aure ne.
A kai, Alhaji lakula kume dalilin aure.
Hajin Allah taimake ka.
Kai ne lakula kume dalilin aure.
Wannan haka ne gaskiya.
Yaya gari?
Allah alhamdulillah.
Ni ne ina zaunen doka ma.
Alhamdulillah.
Abin da ya sa na doka ma, buƙatar ka ce ta taso.
Eh. Allah sarki.
So nake ka sama min mace ta aure. Tsaleliya fara kyakkyawa mai murmushi.
Wacce koranta ne a ɓace, in na kalle ta zanga kamar dariya take.
An gama, Alhaji.
Yawwa. In ta dami a kana.
Ina da su. Ina da su. Alhaji ai mu addu'a muke abin da zai kawo mana babu kada Allah ya haɗa mana.
Ka bani zaɓa darji. Kada Allah ya haɗa mu da babu.
Duba.
Ka bani zaɓa darji.
Duba nan duk su ne.
Fara kyakkyawa za ka bani.
Akwai nan nan haka layin sauta ga wawa ne.
Eh.
Nan kuma layin sakin wawa.
Ina son sauta gaba ba, sai dai ina tsoron zuwa kotu. Ka san wawa sai ya zo yi maka wauta.
Haka ne, ya ce ma bai saki ba.
Eh.
Gaskiya.
Amma ban da haka ina son sauta ga wawa.
To kawai ka kawo.
Ka san wawa yanzu sai ya maka wauta.
Haka ne. Sai ce sai wannan ta yi ma?
Yau wato ga wata kyakkyawa fara nan.
To wannan ko ai wannan aka ce rashin sani ya fi dare duhu.
Wannan ta yi. Da ya mun wannan ko nawa ne ina ciki.
Ka'ida ce tana ƙasa kuma jira take.
Yawa, yanzu ya kake ganin zami?
Yanda za mu yi ni duk lokacin da ka shirya sai in kai ka ai yan nan kusa ce.
To ai baka sani ba ne.
Yar gidan Alhaji Ma'aru ne.
Alhaji Maru namu.
Ƙwarai kuwa.
Ka ga dakan daka shi ka daka kenan.
Ƴarsa ce.
Yanzu abin da zami.
Ai kawai yanzu ni in a yanzu a shirye kake ma ɗaukar ka zan yi mu.
To. Ai kawai ni ba a bori da sanyin jiki.
Allah ko?
Allah ni a shirye nake.
Mu tafi.
Eh, kawai mu je mu je.
To mutan gida kuma fa.
A'a, ka rabu da su mu je da Allah.
Allah ko?
Ka san mata.
Oke, ai ka ce mun ku rabu da gida ko?
Ashe ka gane. Ai ba ji nake baka gane ba.
Ba ka san mako, ashe ba ka san makota su gane.
Ba ba na son makwauta su.
To a rufe.
Na ba sai na abin nan.
A rufe. A rufe gida, a rufe gida.
Sai ka kasa gane gauran banza ne haka.
Ah, wallahi na tafi da na je na gama lissafin me ma ya kamata in siyo. Duk lissafi na ya ƙare. Kin san ni ma abocin gurasa ne. Kawai gurasa ne ta burge ni, ba abin da nake so in ci da rana sama da gurasa. Shine na siyo ta na kawo dan a yi min ban da shi. Allah.
Ba ni nan ka gani, ai na ma fi ka cin gurasa.
A'a.
Riƙe kofin.
To na riƙe.
A'a, ai ba zan yi wasa da wannan ba.
Dan in dai da gurasa za a yi min ban da shi zan iya kwana 30 ina ci. Ba za ta gundure ni ba.
To shi kenan, ba matsala.
Yawwa, da Allah a yi a tsaya a ƙayata shi. A yi wadda zan ci sai na yi santi.
Ba matsala.
Kar kuma ki ji na ce sai na yi santi ki kama min dariya. Yanzu dai ba wannan ba. Ba wani abu da yake buƙata wadda za a kawo wadda za ki harhaɗa ki ƙara na kayan haɗi wanda babu sai ki gaya min.
Ba komai. Don ina da komai da aka kawo ni da shi.
Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin.
Da daban da aure a wuni nawa nake ci a cikin ciki na, amma yanzu ɗan abu ƙalilan da na saya na kawo sai na ce da na bari a ce ai na jiya ma bai ƙare ba. Aure ni'ima ne.
Albarkan kenan ai.
Wanda bai ba Allah ya bashi ikon yi, wanda ya kuma Allah Ubangiji ya hore mar abin da zai ci da iyalansa.
Amin. Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Wani hanzari ba gudu ba. Kin gani nan?
Mm.
Ban hana mutane su zo gidan nan ba, ƙawayenki da ƴan uwanki, amma a kiyaye ba na son a rinƙa ɗauko maganar maƙwabta ana kawowa gidan nan. In an zo miki da shi mijinki ya hana. Magana in ba na shawarwari ba ne, yaya za a yi ku zanna lafiya ku yi mazajen ku biyayya da iyayenku? Yaya za a yi ku cire hakkin maƙwabtaka? Ba na son a min taro a gidan nan. Kuma da kin ji maƙwabta wanda suke buƙatar taimako ba sai sun faɗa ba, ki sanar da ni a taimake su.
To.
Kin ji ko?
Shi kenan.
Yawwa, a kiyaye wannan.
Ba matsala.
Ban gaya miki ba.
Mm.
Allah ya saka Hajiya Maryam Fanti mota da albarka.
Amin amin.
Kin san a hidimar auren nan kwandala ban kashe ba?
Allah.
Baya goyo marayu, uwar marayu. Ita ta yi komai.
Ah.
Kin ga wannan gidan? Duk girman wannan gidan ita ta gina mu.
Ba dai uwar ɗakin nan taka ba.
Ita dai da nake gaya miki, Ubangiji ya shige mata gaba, Allah ya mata jagora, Allah ya kawo da idan magauta.
Amin da. Amin da sa annabi.
Yau Allah kuma ya mayar mata da alkhairan abin da take. Yau Allah ya jiƙa magabata.
Amin amin.
Hajiya Maryam Fatimota, idan Allah ya kawo ya mace, in mace ta fara zuwa takwara zan mata. Sai dai fa ki haƙuri. Yawwa, ai Fantimota ba abin yasarwa ba ne.
Kenan.
Yanzu dan shiga ciki.
To.
Zan dan yayo shayi in sha kamun gurasan nan dan fara abin dan hanji na warwase.
Sai ka ce buzu kuma?
A'a. Ai gwara hanji na dan fara warwarewa. Kin ko?
To shi kenan, ba matsala.
Yawwa, ki bari ko zuwa an jima ne ki haɗa gura.
Ina magana. Mai gida, magana nake maka fa.
To ina jinki. To ina jinki ake ciki.
Yanzu fi sabilillahi tun ɗazu nake maka magana, ina ce ma zan je gida, zan je na gaida mahaifana. Mm?
To an yi na iyayenki. Yanzu zaman da muke ana bai shaki ba.
Mai gida, tun nan fa ka hana ni na je gidan ƴan uwana. Gaba ɗaya ka yanke mun zumunci tsakanina da ƴan uwana. Mahaifan nawa a ce ba za ka bar ni na je na gansu su ganni ba fi sabilillahi.
Ni ba aka ce ki bi. Sai aka ki bi mijinki sau da kafa, ba wacce aka ki bi iyayenki ba. Ni ne aka ce in bi iyayena. Amma ke tun da Allah ya sa na aure ki, to kin zama mallaki na. Kuma aljanna ki na ƙarƙashin kafata, in na taki ke da aljanna hira ki hango ana shiga.
A ce ba zan je na ga ƴan uwana da iyayena ba, haka ake yi?
To kin ga kin ja kanki matsala ma, yanzu in na fita rufe gidan nan zan yi, saboda ni bana son sintiri, ba zai yi ba a yi ta min shiga da fice shiga da fice, tarbiyyar da tsora ki a kai a zo a rushe shi lokaci da ba zai yi ba.
Kuma ciki da Allah.
Wannan gaskiya ba adalci ba.
Da Allah kuma ciki. Kuma sama.
Wannan ba adalci ba ne. Allah yana kallon ka kuma duk abin da
Haka kawai yanzu wannan kayan ke fita, wannan iska je gani ya kare miki kallo in zo a yi ta min buge-bugen ƙofa. Ki zaman ki annan, ni na san me nake ji. Ni na san me nake ji. Kai Allah na gode maka. Kai!
Hello, Aunty Z. Albishirinki. Aunty Z, wallahi ina tunanin wannan mijin ba irin na baya ba ne. Ke kin ga yadda yake ririta ni? Yake wani abubuwa na ce to. Eh mana. Ai in gaya miki ni yau tun safe na so ki zo kaji uku in gaya miki Aunty Z ya zube min su, in gaya miki na rasa yanda zan da su. Na ce wayyo Aunty Z da ta zo da safe ai da ta dan kora ita ma. Wallahi Aunty Z. Eh, ke kin ga yanda yake mu?
Salamu alaikum.
Aunty Z, bari za mu yi waya.
Sarauniya kenan.
Kira ki. Ya dawo.
Sarauniya. Farin wata sha kallo.
San da zuwa.
Farin wata kike sha kallo. Kai, ai ina ta sauri saboda na ji a ta rumfar ɗan garan nan ɗan Ladi mai nama. Na ce to e ba min waɗannan. Zaɓa min.
Mai gida.
Ana zaɓa na ce a yanka na amarya ne.
Mai gida, me zan ƙara gani?
Ke dai kawai.
Mai gida, banda kajin da ka kawo su ma suna nan ajiye ba a cinye ba, kuma yanzu ka kuma ƙaro wani.
Ai biki sani ba. Ina zuwa daman an ƙare gashi. Kin san ni a tsire na fi son wajiya.
Ko mai gida?
Alƙur'an wajiya. In dai baka ci wajiya ba baka san tsire ba.
Ko mai gida?
Eh.
Gaskiya mai gida ya kamata kai ma ka ci.
Kina da aji. Yanda kike ɗiban tsiren nan kike zuba min a bakina, Allah Ubangiji ya sa a zuba miki lada haka.
Amin amin mai gida, amin.
Allah maɗaukakin sarki ya sa a zuba miki lada haka.
Amin amin mai gida.
Kai.
Cinye in ƙara maka.
Kuma ba to ban wajiya.
To mai gida.
Saman wajiya. Wajiya nake so. Wato, duk mutumin da bai auri mace da take son sa ba, ba zai huta aure ba.
Ko mai gida?
Ka auri wacce take son ka, kai ma kana son ta, to shine zaka huta aure.